Isa mu ɗaga mai kafa, sai mun daki tanki, mun daki jakki. Dole ne. Akwai kuskure da aka yi a APC, za mu faɗa. Akwai kuma kuskure da ake yi a wannan gwamnatin, za mu faɗa. Akwai kuskure da hasada da kyashi da 'yan kasuwa suka yi, za mu faɗa. Ba wanda za
Assalamu alaikum. Mu yan jihar Kano ne, haifaffun jihar Kano ne. Ba ma goyon bayan cin zarafin da gwamnatin nan take wa 'yan kasuwa, ba ma goyon bayan kare 'yan kasuwa da wannan gwamnatin take, ba ma goyon bayan rusawa 'yan kasuwa shagunan su da wajen cin abincin su, kuma ba ma goyon dukkanin azzalumin da yake son jihar Kano ta koma baya, ba ma goyon bayan tozarta 'yan kasuwa da cin mutuncin 'yan kasuwa da mai da jihar Kano baya. Dukkanin mutumin jihar Kano, in dai mutumin kirki ne, ba barawo ba, baya goyon bayan wannan cin mutuncin da ake wa 'yan kasuwa. A lokaci kankane ana rusa Kano, ana lalata Kano, ana mai da Kano baya. Kano ita ce center of commerce, Kano ita ce center of commerce, kuma Kano ita ce abin alfahari da shauran jihohin Najeriya baki ɗaya. Amma lokaci guda kun zo saboda kitala da zuciya da wani tunanin ku ko da bakin cikin ku, kuna rusa tattalin arzikin Kano, kuna rusa masana'antar Kano, kuna lalata dukkanin 'yan kasuwar jihar Kano. To ba ma goyon baya, kuma ba ma tare da wannan gwamnati ta wannan fannin. Abin da ni nake so in ba da shawara, ya kamata in gwamnati ta kirkice, gwamnati ba gwamnatin awon igiya ba ce. Ya kamata gwamnati duk abin da za ta yi, a matsayinka na jagora na gwamna, ka ringa rubuta da kanka, ba mai gidanka ne zai ringa rubuta ka daina cewa ga abin da za a yi ba. Sai da shi kanka mai gidan nan naka, wallahi mutanen jihar Kano gaba ɗayan su ba sa alfahari da shi, ba sa tare da shi. Saboda dalilin da yasa ba sa tare da shi, kwab ga nan mutanen jihar Kano lungu da sako suna cewa wallahi su Rarara ya fi su. Dauda Kahutu Rarara ya fi shi so 100%. Sai da Dauda Kahutu Rarara mutum ne wanda ba zaɓa sa kai ba, ba dan majalisa ba ne, ba sanata ba ne, ba gwamna ba ne, kuma ba shugaban ƙasa ba ne, kuma ba takara yake nema ba, amma zai waƙa ya samu abin da ya samu zai tallafa lungu da sako na jihar Kano. Ba a Kano aka haife ba, ya fi ka yin ƙoƙari. Ina da empowerment ta ɓangaren talaka, ina da empowerment ta ɓangaren tallafa mutane, ina da empowerment ta ɓangaren gidan marayu, ina da empowerment ta ɓangaren gidan yari, yana da empowerment da tallafin mata da ba su jari. Kaga ya fi ka. Kai sai an zaɓe ka kake ƙoƙari ka taimaka mutane. Ka kai mutane ƙasar waje da kuɗin jihar Kano ka kai su, ka yi wa mutane mecece 25 km ce ko mecece a Danno, mutanen jihar Kano aka taimaka wannan, su zaɓar ka suka kai musu. To abin da ni nake so shine, abin da kuma nake so ka fuskanta shine, duk mutumin jihar Kano baya goyon baya, baya tare da wannan gwamnati ta ɓangaren zalunci, ta ɓangaren cuta, ta ɓangaren awon igiya. So mu abin da muka sani shine, duk mutumin jihar Kano, duk haifaffen jihar Kano a wannan lokacin, ko ƙaunar ku yake, wallahi ya daina son ku, ya fi ku, ya daina ƙaunar ku. Sai da abin da yasa ni na faɗi wannan maganar, Rararan ya samu kuɗi, abin da ni nake faɗa ba ina faɗa akan wannan ba ne, ina faɗa da ra'ayina ne, da ran ra'ayina ne. Kuma mutanen jihar Kano sun sani a Kano yake samun kuɗin sa, ko kuma a jihar Najeriya yake samun kuɗin sa baki ɗaya. Amma in ya tashi, mutanen jihar Kano suke karuwa da shi 100% sama da 'yan Katsina, haifaffun 'yan Katsina, 'yan garin Katsina. So ya za a kana jihar Kano, haifaffen jihar Kano, kana so ka rusa Kano? Wancan da kuke bakin ciki da kuke ganin cewa bai kai ba, na rantse da Allah, mutane nawa in za a yi voting a yanzu, wallahi mutane sun fi 100 wanda za su ce Rara ya fi madugunku. Sai da madugunku sai an zaɓe sai ya samu Rara 20, an ce wanda ake cewa 50% ne ko 30% na gwamnati, Rara ike taimaka ibada aiki. Kuma kuɗinmu ne, garinmu ne, 'yan nan ne, 'ya'yanmu ne, su suka zaɓe ka, kuma su ne su kake kaiwa da kuɗin su ake cewa ƙoƙari kai. Ba ƙoƙari ba ne. Wanda zai je ya samu kuɗi taimaka 'yan Kano, taimaki 'yan jihar Kano, iwa 'yan jihar Kano abu, bai fi ka ba. So abin da mu muka sani shine, yanzu kamar Hasiya Bayero da aka ansa, muna farin ciki saboda mutane talakawa ne, gurin talakawa ne. Gunda aka yanka makabarta, muna farin ciki, an sa daidai ne. Gunda gwamnatin nan ta wuce ta shuɗe, wacce ta yi sai ba bisa ka'ida ba, dan an sa, wallahi duk ba wani abu ba ne. Mu muna faɗar gaskiya, amma babu yadda za ka zo da keta, ka zo da san ra'ayi, ka zo da san zuciya, ka ringa rushe mutane shago. Nan aka kwashe mutane shago, aka cuci mutane shago, wasu mutane ne suke zuwa su kwashe kan a cikin ku, a tare da ku. Ina son ƙara gaya muku, akwai mutanen da a cikin ku bin gwamnatin suke da kurarsu da me ake cewa da a kori kura da waye, abin da aka balle aka kwashe shi suke zuwa su kai gidansu. To amma abin da muka sani shine, duk mutum cikakken ɗan Kano, haifaffen Kano, baya goyon bayan wannan abin da ake. Duk wannan isa ne aka haife a Kano, ike tare da Kano, wallahi azim baya goyon baya wannan abin. A ka'ida, idan gwamnati ta yi rusau, yan sanda take sa, tunda security a hannun ka yake, ka ce wa'annan mutanen ya kamata a kula musu dukiyoyinsu. Kuma a ka'idar rusau ba ya ka ba da takarda ba. Akwai yanzu kamar Daula, haɗin gwiwar gwamnatin jiha ce da wani kamfani da yake ƙasar waje izo ya haɗa ya wannan, sai da ka rushe ma ka gane cewa ba ma na gwamnatin, ba ma na wasu mallaka wasu manyan masu kuɗi ba ne ko wasu abubuwa. To akwai gurare yanzu kamar na filin sukuwa, an ruye yadda aka rushe a gane, amma sai da gurin.
So ya kamata a ringa dubawa ana ganin cewa ya cancanta ai kaza ne ko bai cancanta ba. Haka kawai dan kana bakin ciki da mutum ko kana hasada da wani ko baka wani ya fi ka, Allah ya ma arziki sama da kai, wasu ka rusa yi, wallahi wannan ba daidai bane. Mu a tunanin mu wannan abun ba daidai bane. Duk mutumin kuma da yake goyon bayan wannan abun da ake, na rantse da Allah barawo ne, cikakken barawo ne, azzalimi ne, macuci ne. In dai ka fito kana goyon bayan wannan, wallahi macuci ne, azzalimi ne kai. Akwai abin da in gwamnati ta yi muna faɗa ta yi daidai, akwai wani in ba ta yi ba ba ta yi daidai ba. Amma wannan rusa Kano, tattalin Kano, tattalin arzikin Kano ake rusawa. Yanzu ga wanda suka zaɓe ku nan, iya boyi sun je na anshi wajen 10. Dan guda ka saurara ka ji abin da mutanen nan mu muka zaɓe su, muka yi musu addu'a, muka yi kaza, muka yi kaza, amma su ne yanzu suke rusa mu, su suke cutar muka ce laifin ku ne. Allah Ubangiji ba zan ce ya ƙara ba, amma Allah Ubangiji ya ƙara annabi daraja. Duk duniya waye baya kuskure? Ai ba wanda baya kuskure in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi kadai ne baya kuskure, bai taba yi ba kuma ba zai taba yi ba kuma bai ba har ya koma ga Allah bai ba. To saboda haka babu wanda baya kuskure. Idan aka yi binkita ake ko yanzu rabin da wanda kuka rushe wannan zaɓa ku suka yi, duk wanda kuka rushe wannan Ƙofar Wambai, Triumph ne, wace ce wai, wallahi azimin zaɓa ku suka yi, su suka zaɓe ku kuma a jikinsu suka fara gani. To amma mu ba ma goyon bayan rusa kanan muke kwaɗayi, ba ma batan a ce ta koma baya. So muke kullun Kano ta zama on top, kullun Kano so muke ta zama ta ɗaya, kullun Kano so muke mu ganta a gaba, kullun Kano so muke mu ganta ta fi kowace a Najeriya. Amma sati 2 kun rusa Kano, sati 2 kun lalata Kano, sati 2 kun rikita mutane, sati 2 yanzu gashi nan mutane yanzu mutum wajen biyar an kai su asibitin Dawanau sun samu taɓin hankali, wasu suna asibiti, wani ta nan yake ci, wani dako ike yi, wani a nan ike rayuwarsa, wani menene an rusa masa, wani jarinsa, wani gidansa isa kun kasuwa kun rusa, kun bata. Sai da kuna tunani cewa abin da mai gidan ku yi daidai, ina ɗaki a kulle, sai abin da ya rubuta ya kira ku a waya za ku yi. Wannan ba daidai bane. Mai gidan nan naku, wallahi tallahi na rantse da girman Allah, mutanen jihar Kano yanzu inda za a fito a bodin, wallahi sai sun zaɓi Dauda Kahutu Rarara, ina gaya muku, sama da shi. Saboda wallahi azimin abin da ike mu mun san baya mulki, abin da Dauda Kahutu Rarara yake ba mulki yake ba, shi baya, wallahi ya fi shi, wallahi ya fi shi. Sai da a yanzu rabon da yake ke taimaka mutane, mu ba ce muka yana bamu ba, ba bamu yake ba, ba kuma cewa muke lalle ya bamu ba, amma abin da muke faɗa gaskiya ce ta fito. Ba tunani kace sai ka samu makama iko ko ka samu mulki zaka taimaki mutane ba. Baka da mulki ka taimaki mutane, buri kake kawai kai a rusa Kano, a lalata Kano. Ba ma goyon baya, ba ma tare da wannan gwamnatin, ba ma tare da wannan zaluncin da ake wa 'yan kasuwar jihar Kano. Wallahi ba ma tare da su. Kowa ya san cewa mu 'yan adawa ne, cikakkun adawa ne, kuma babu wannan isa ya faɗa ya hana mu adawa. Kowane ne kai, shekara 8 aka yi kuna zagin wancan gwamnatin da ta wuce, kuna ci mata mutunci, kuna zagin matarsa, kuna zagin sa, kuna zagin cabinet gwamnati. Sati 4 ko sati 2 kai mun zo muna adawa kuna cewa ba za mu yi ba. Babu wannan ya isa ya hana mu adawa. Siyasa riga 'yanci. In ka kaso a maka da kar ka fito takar kuma kaka ce a zaɓe ka, amma in dai an zaɓe ka, ko ka ci ko baka ci bai, mun adawa da kai, kuma sai mun faɗi gaskiya, kuma sai mun faɗi ra'ayinmu, kuma sai mun faɗi abin da yake zuciyarmu. Ba ma tunanin kowa kuma ba ma tsoron kowa. Allah hiyaye ka hiyaye ni, baka isa ka kai ni idda Allah bai kai ni ba, baka isa kai min abin da Allah bai min ba. Haka ni da Allah na dogara, da manzon Allah ya dogara. Duk duniya babu wannan ya isa yi min abin da Allah bai min. Kuma kullum muna yi addu'a, muna Allah Ubangiji ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah Ubangiji ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tare da annabi, muna tare da annabi, muna tare da manzon Allah, muna tare da manzon Allah, kuma mu riƙe Allah. Wannan mutanen, na rantse da girman Allah, ba ƙaunar mutane suke burusa Kano suka zo yi ba, san Kano suke yi ba. Mutum ya fi ka arziki, so kake wai lalle lalle sai ka karya. To Allah in ya dora mutum, na rantse da Allah, wajen sauke shi da kake so kai ka sauke, sai dai ka mutu, kuma sai dai ka wannan. Kuma muna ji muna kallo, Gawuna is coming. Mu mun tabbatar da cewa ba ku isa ku kai wani dogon lokaci ba. Gawuna is coming. Muna nan muna layin Gawuna, kuma Gawuna muke, kuma Gawuna sai ya dawo da izinin Allah. Gawuna shine gwamnan jihar Kano. Wannan gwamnatin awon igiya, gwamnatin zuwa ku dangwala a yaba dangwalin haba, gwamnatin da aka je aka kamo ƙuri'a kuka dangwala, ku jira kotu. Ba dai Laraba ba ce, daga Laraba kai daga nan zuwa shekara 1 muna kotu, kuma ba za mu janye ba, kuma ba za mu daina gaya muku gaskiya ba. Wallahi tallahi, wallahi ba wanne sai ya sa mu daina gaya masa gaskiya. Yayi mun faɗa, ba tsoron mutum muke ba, kowane ne, ko ƙaho ne akan ka wallahi.